Babu wata cuta ko bala'i ko musiba a zamantakewa aure fiye da ɗan adam ya zama baya gudanar da abin da ya kamata a fannin shimfiɗar aure. Duk da shi saduwa ko jima'i yana cutar da jikin namiji, yana ƙara wa mace lafiya. Amma yana da kyau in ba ku mafita guda ɗaya mai sauƙi, magani na hanyar ganyayyaki wanda suke ƙara ƙarfin saduwa a tsakanin ma'aurata, musamman ɓangaren namiji. A gurguje, wannan zai zama matashiya ce akan fannin ƙarfin mazantaka ta ɗan adam. In Allah ya yarda, masu kallonmu da sauraronmu, a shiri na gaba za mu koya muku yadda ake haɗa yaji dakan maza, wanda ko cokali ɗaya ka ɗiba ka zuba a abincinka ka kaɗa ka ci abinci, to a ranar za a yi maka jinjina. A ranar za ka tabbatar Allah ya halicci cuta kuma Allah ya halicci magani. Amma yanzu ba yajin zan ba ku ba, zan faɗa muku yadda za ka haɗa maganin da za ka wato samu ƙarfi da gaske a fannin ibadar shimfiɗa. Eh, ai matsala ne a ce minti 5, minti 3, minti 10 kai har alwalarka ta karye. Shikenan. Wani lokacin ma tun kafin a tada iƙamar sallah alwala ta karye. Sannan ga ba ruwan da za a sake alwala. Kaga ai an samu matsala. Sallah ba za ta yiwu ba kenan. To ana buƙatar ya zama za ka iya sallah kai raka'a huɗu, kai ka haɗa har da nafila ma, kai shafa'i da wuturi ma. To mutumin da ya iya riƙe alwalarsa har ya yi farilla, ya yi nafila, ya yi shafa'i da wuturi, shine namiji. Shi ake wa jinjina. Amma wanda ko nafila ma bai gama yin nafila ba alwala ta karye, bare a tafi farilla. Kai wani ko iƙama ma ba za a fara ba alwalarsa ta karye, ba ka da lafiya. Ga maganin da za ka nema. Jama'a, ko kun san bishiyar ganji? Ganji tana nan a ƙauyuka, a dazuzzuka, wato bishiyar ganjin. In Allah ya yarda, in baka santa ba ka biyo mu, zan nuna maka bishiyar. Zan nuna maka ita in ce ga bishiyar ganji nan. To ita wannan bishiyar ganji, a ɗauko ganyenta, ita ganjin. A ɗebo shi, yana da falau-falau ne, zan nuna muku shi. In an ɗebo bishiyar ganji, sai a daka ta, a shanya shi a inuwa. In ya bushe a daka, a mayar da shi gari. Sannan a ɗauko dabino, ai kun san dabino. To shi ma wataƙila zan je da ku bishiyar dabino ɗin insha Allah. Wato dabino, in aka ɗauko dabino busasshe ya bushe, a daka shi ya zama gari, a mai da shi gari, a haɗa shi da ganyen ganji da dabinon a cakuɗe. Sai a caki cokali ɗaya a zuba a madara, da safe mutum ya sha, da rana mutum ya sha, bayan la'asar ya sha, dab da magariba ya sha. Idan ba madara a sa a nono, ko ka zuba shi a zuma ka cakuɗa ka sha. Albarkan manzon Allah, a ranar sai ka yi wa Hafiz Muhammadu Shuwaki addu'a, sai ka yi wa mahaifin Hafiz Muhammadu, wato Sheikh Muhammadu Abdullahi, sai ka masa addu'a. Kai hatta uwar gidan ma sai ta yi wa mahaifiyata addu'a, Saida Juwairiyatu, sai kun mata addu'a, saboda ta haifi ɗan da ya ba ku mafita akan ciwon da ya dame ku. Kar ka raina wannan magani ne ingantacce gwajajje wanda insha Allahu za ka ji daɗi. Ɗan uwa masu kallo da sauraro, muna da wannan maganin kuma haɗaɗɗe, haɗi da wasu sinadaran da muka ƙara masa ƙarfi. Ga mai buƙata sai ya tuntuɓi lambar wayanmu 08144613030 ko 08022999691. In ka gwada wannan zai yi. In kuma ya maka wahala kana so mu haɗa maka, mu muna haɗawa, kuma kana za ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Mu haɗa ma magani ka ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Allah ya wanzar mana da lafiya.
Allah ya ƙara wannan gidan talabijin albarka.